Wallahi shi yasa zagi, suka, bakar magana bai hana mu gaya muku gaskiya. 'Yan siyasa duka sun ruɗe, duka sun rikici. Kun san me ya ruɗa su, bai rikita su? Najeriya ta canja. Yanzu Ahlus Sunna ku ne kuka cika ƙasar, kuma idan zaɓe ya zo ba ku sauraron kowa sai malaman sunna. Wannan ya dami 'yan siyasa. Sun yi surutun banza, don mai maluma ke sa baki akan siyasa? Mai haɗa malamai da siyasa? Idan za ka shigo siyasa, to ka cire rigar malanta. Wannan rigar malantar ta mutunci ka cire ta. Ka zama ɗan iska, sannan sai ka shigo siyasa. Wato harkar siyasa harka ce ta 'yan iska, harka ce ta wa? Ta 'yan iska. Saboda haka kada mu sa baki, kar mu ce komi, mu yi shiru. Idan muka shiru, suwa za su ci karensu ba babbaka? 'Yan iska za su ci karensu ba babbaka. Mu yi shiru, a zaɓi gwamna, kan mu sa baki. Amma fa idan aka zaɓi gwamnan, matanmu suna ƙarƙashin shi. Ƙarya ne? ‘Ya'yanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Ƙarya ne? Asibitocinmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Sarakunanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Malumanmu suna ƙarƙashin kulawarsa. Masallatanmu, makarantunmu, komi namu sai abin da ya ce. Amma kuma wajen zaɓo shi wa za a saka, mu yi shiru. Wannan ba aiki mu ba ne. Mu jira kowane kare da doki a ɗora mana. Allah kar ka nuna mana wannan lokaci da rayuwarmu. Wallahi ina ƙara rantse muku, billahi tallahi, duk lokacin da aka zo sai mun dubi mutanen da muke yi wa kyakkyawan zato. Mu ba mala'iku ba ne, mu ba mu da wani allan musuru. Allah shi ya san me ke cikin zukatan bayi. Iya me za mu yi hukunci da shi? Abin da muka gani zahiri. Abin da ke cikin zukatan mutane mun sani? Ba mu sani ba. Wa ya san wannan? Allah shi ya san wannan. Amma sai mun tsaya tsakaninmu da Ubangijinmu, mun ga ba mu ci amana wannan al'umma ba, mun nuna wa al'ummar abin da za ta yi. Ta yi ba ta yi ba, Allah ya ga mun sauke nauyinmu. Amma ba za mu shiru ba, sai mun gaya mata. Kuma wallahi ba za mu sai da ku saboda duniya ba. Da duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. In duniya muke so, da mun daɗe da tara ta. Ba ita ce gabanmu ba. Me ke gabanmu? Lahira. Da duniya ce ke gabanmu, zaɓen da aka yi baya da ba mu ce ku zaɓi Janar Buhari ba. Ƙarya nake yi? Wa yake ba kwabo? Ba ku an samu ba. Wa yake ba sisi? Na tsaya a cikin garin Katsina bayan mun je mun yi wa Janar Buhari nasiha, mun masa wa'azi a Daura, mun gaya masa duk abin da kake so ka gaya masa, baka samu damar ganin sa ba. Duk abin da kake so ka gaya mashi na ya ji tsoron Allah. Wallahi ranar shugaba Sheikh Bala Lau yana magana, har zafin kai na gaba na faɗuwa yake. Ina cewa shugaba ya gane da shugaban kasa yake magana kuwa? Ku tambayi maluma. Shugaba yana magana kamar yana kuruba kan mimbari. Za a yi magana ce za ka ta ban gama ba sai na kai ƙarshe. Abinda al'umma suke so su faɗa ba su samu dama ba ce na samu, dole mu gaya maka gaskiya. Daga nan muka wuce Katsina. Na yi challenge Najeriya, har yau an gagara. Na ce idan akwai wanda ya san kwangila da Janar Buhari ya bamu, akwai wanda ya san Buhari kamin mu ce a zaɓe shi ya taɓa bamu ₦1 kwandala, don girman Allah ya tona mana asiri. Idan bai tona mana asiri ba, to mu muna addu'a Allah ya tsine mashi albarka. In dai ya sani bai tona mana asiri ba, ya bari muka yaudare ku, ya bari muka yaudare ku, an ba mu, ya sani bai tona mana asiri ba, to ya ci amana, Allah ka tsine mashi albarka. Tun da Janar Buhari ya hau shekara 7 har zuwa yau an shiga ta takwas, abinda an shiga ta bakwai, shekara 6 an shiga ta bakwai. Na ce idan Janar Buhari ya taɓa mu kwangila ta siyo handset, ta siyo me? Handset. Duk wanda ya sani ya ɓoye, bai fito ya faɗa wa mutanen duniya ba, Allah ka tsine mashi albarka. Mun ce a gaya mu Najeriya gaba ɗaya ne challenge. Idan ya taɓa aiko mana ya ce shugaba Bala Lau zo, shugaba ya zo, ya ce to saboda da ku aka yi gwagwarmaya cikin jama'ar ku, shugaba kawo mun mutum wanda zan bashi minista, ko zan bashi, ko zan bashi, in ka sani baka tona mana asiri ba,